الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 2 ga watan 7, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 19 ga watan 3, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 8 a cikin wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu. Yau da taimakon Allah za mu tashi a kissa ta uku a cikin wannan sura ta Suratul Kahfi, daidai aya ta 45, faɗin Allah madaukin sarki: wadrib lahum mathalan hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah yake cewa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: wadrib lahum, ka buga musu misali ya Muhammadu, ko ka buga wa mutanenka misali ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masalal hayatid dunya, misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Abinda ake nufi alma'u anan almataru. Faqtalata bihi nabatul ardi, wannan ruwa da ya fito sai ya cakuɗa da ainihin wato nabatul ard, tsirai na bayan ƙasa. Kharaja minhu kullu launin wa zahra, kowane launi ta dalilin ruwan nan na sama, kowane launi na ɗan itace da ganye sai ya fito ya bayyana. Yanzu misalin za ga wani ganyen ja ne, wani ganyen kuma yalo ne, wani ganyen kuma kore ne shar. Haka alwan na 'ya'yan itatuwa, wani dabino ruwa ya sha, wani ɗinya ruwa ya sha, wani kwakwa ruwa ya sha, wani gwanda ruwa ya sha. Malam kala kala kala. Shine faqtalata bihi nabatul ardi, aka samu 'ya'yan itace da ganyaye kala kala kala, launi launi launi, amma dukkansu gaba ɗaya ruwa ɗaya suka sha. Ya kamata da watakila a ce in a tunanina ne da naka, tun da ruwa ɗaya suka sha ya kamata su ba da abu ɗaya. To amma dan a nuna ma ƙudurar Ubangiji, ya ba da ruwa guda ɗaya kuma ya fidda launi launi daban-daban. A gida ɗaya sai ka ga 'ya'ya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ba su yi kama da junansu ba. Wancan layinsa daban, wannan layinsa daban. Haka Allah ya ga dama ya fitar, ya nuna ƙarfin mulkinsa. Fa asbaha hashima, lokaci gajere ba mai tsawo ba, sai ka ga wannan ganyaye da 'ya'yan itace asbaha hashiman, ya kasance hashiman, ya bushe. Yau da gobe daga yin damana, a sha ruwa, a sha ruwa, ɗan itace ya yi kore, ganye ya yi kore shar. Wallahi wani lokacin sai ga ya zama hashi, ya zama busasshe, ko ya kakkarye, in ji Abdullahi da Abbas. Fa asbaha hashiman ay asbaha kasiran, ya kakkarye.
Ya bushe, ya fita daga hayyacinsa na yabanya. Tadruhu riyaha, iska tana ɗaukansa. Da fa da ƙarfinsa a kafe yake a zangarniyarsa a cikin ƙasa. In iska ta kaɗa ma sai dai kaga yana ƙara masa banƙaye da kwalliya. Amma idan aka ɗauki wasu 'yan watanni, lokaci ba mai tsawo ba, asbaha hashiman tazruhu riya, zai bushe, kaga iska tana ɗaukansa tana watsi da shi kamar karmami. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Muqtadiran ana nufin qadira. San me ake nufi? Haka rayuwar ɗan adam take. Yana yaro ƙarami, yana ji da yarintarsa, yana tsalle-tsalle, yana guje-guje, yana haɓaka, yana girma. Amma kaɗan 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 har lokacin da zai zama hashim, ya bushe, ya tsufa kenan. Kaga ya tsufa, ya yi furfura, kaga gangan jikinsa ya danƙwafa, ya rankwafa, fatar jikinsa ta canja, ƙarfinsa ya ragu. Haka Allah ya yi tabaraka wa ta'ala yake fidda atwar na rayuwar ɗan adam, kamar yadda ya zo cikin suratul mu'minun. Ɗan adam yana nutfa, yana ɗigon mani, ya zama gudan jini. Thumma khalaqana al'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Daga tsokan nan sai Allah ya yi shi ya zama mutum, har ya yi shi da ƙashi. Ƙashin ya sa masa nama, aka hura masa rai. Bayan ya gama halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, sai kuma ya fitar da shi ya zamanto jariri. Thumma nukhrijukum tifla, sai ya fitar da ku, ya fitar da ɗan adam ya zama tifl, yaro, sabiyu. Thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Sannan sai mutum ya zama saurayi, sannan sai ya zama mai, ya zama tsoho, shine shuyukha. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. A cikin ku akwai wanda ake mai da shi ardhalil umr, wato ya tsufa ya tsufa ya tsufa rayuwar tasa har sai ya dawo yana mu'amala irin ta yara. Ya yi tsufan da baya iya zuwa banɗaki sai an kai shi, kamar yadda ake kai yaro ƙarami banɗaki. Ya yi tsufan da baya iya cin abinci sai an zo an tukuikuya masa an bashi. Bakinsa ba haƙori, haƙori ya gama aikinsa, duk sun zube. Arzalil umuri. Ya yi tsufan da sai dai ya kashi a jikinsa, kamar yadda yaro ƙarami yake kashi a jikinsa, a zo a wanke masa. Ya yi tsufan da wallahi, ko ta yi tsufan da wallahi ba ta iya zuwa banɗaki ta ɗebi ruwa ta watsa, sai dai a mata wanka. Kwanan nan wannan wake gaya ya ce haka yake wa uwarsa. Kullum sai an zo da safe, akwai masu fitar da ita daga ɗaki, amma shekara fa wajen 120. Ka duba 120 kawai ana cewa amma yanzu wataƙila kana da 60, 70 ko kana da 50, amma har yanzu baka faɗaka ba. Duba yadda kake son duniyar nan, aka ce ma saura maka shekara 20 ka mutu, ai akwai tashi hankali, ko 30. To haka yake ɗaukanta, a kawo ta a mata wanka, ‘ya'yanta ke mata wanka, wallahi. Tsohuwa ce, su wanke ta tas, su shafa mata mai, su zo su jingine ta a jikin kujera, amma ta ƙi mutuwa. Duk lokacin cin abinci a ɗauko ta a zo ana ba ta abinci. Ba komai take ci ba, sai abin da bakin zai iya ɗauka, sai an tumurmusa mata shi. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, Allah ce likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Bayan da ya san abubuwa, amma ya zo ya wayi gari bai san komai ba, baya gane wa ya zo, saboda ya yi shekaru ya tsufa. To.
To haka rayuwar ɗan adam take. Wadrib lahum mathalan hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Na'am.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ya ce wal baqiyatu salihat, almal wal banun, da dukiya da 'ya'ya. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne allati yaftakhiru biha al-insan, ɗan adam, musamman masu ɗagawa da kafirci irin su Utba ibn Rabi'a da shi da almajiransa masu kuɗi. Almalu wal banuna, in mutum ya ga an tara masa kuɗi, an tara masa ‘ya'ya, almal wal banuna zinatul hayatid duniya. Allah ya ce kwalliyar rayuwar duniya ne. Kuɗi dai kwalliya ce ta duniya, ba su kake halakar da kanka ba, ba su ne suke saka hawan jini ba. ‘Ya'ya dai da kake ganin su a nan duniya kwalliya ce ta duniya kurum. Wani ma ‘ya'yansa su ne sababin shigansa wuta. Zinatul hayatid duniya laysat min zadil akhirah, ba gudurin lahira ba ne tarin dukiya da tarin ‘ya'ya. Ali bin Abi Talib ya ce almalu wal banuna harsu duniya, kuɗi da ‘ya'ya su ne shukar duniya. Wal amalu saliha, kyawawan ayyuka da bawa zai yi, sallah, karatun Qur'ani, sadaka, zikiri, tallafi, taimakon wani, taimakon wasu, gina alheri, waɗannan kuma su ne harsul akhirah, su ne shuka ta lahira, su ne rabon lahira, su ne kasan lahira. Ya ce wa kad yajma'uhum Allahu li aqwam, Allah yakan iya haɗa su ga wasu mutane, a bashi duniyar kuma a bashi lahira ga baki ɗaya. Wal baqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka tabbatattu kyawawa, albaqiyatu salihat, malamai sun saɓani akan su menene su, amma khairun inda rabbika thawaban, su ne suka fi alheri a wajen Ubangijinka wajen lada. Khairun inda rabbika thawaba ay khairun inda rabbika jazaa, su ne suka fi ainihin wato kyakkyawan sakamako a wajen Ubangijinka. Wa khairun amala, kuma shine mafi alherin abin da ɗan adam zai burace shi. Amala buri ake nufi, ai ma ya amaluhul insanu. Anan menene albaqiyatu salihat? Malamai sun yi saɓani. Akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas da Ikrima da Mujahid suka ce albaqiyatu salihat da Allah ya ce wanzazzun ayyuka kyawawa salihan aiki su ne suka fi lada a wajen Allah, su ne suka fi wato su ne abubuwa masu muhimmanci da ɗan adam ya kamata ya gorata. To su ne faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tasbihin nan da ake yi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, ko subhanallah walhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah la sharika la, zuwa ƙarshe, su ne a nan ake nufi da albaqiyatu salihat. Ka yawaita yin tasbih. Malamai suka ce duk wanda yake son Allah biya masa buƙatarsa akan wani abin da yake nema a duniya, ya lazumci wani abu mai muhimmanci, shine yin tasbihi in za a kwanta bacci. Allahu akbar. Ka daure duk da bacci zai ɗauke ka, ba wahala, ga hannunka, subhanallah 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 33, kana kan gadonka kafin bacci ya ɗauke ka, cikin azkar da za ka yi, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir guda ɗaya.
Ka daure ka yaƙi kan, ka yaƙi shedan, ka rinƙa yin wannan kullum in za ka kwanta bacci. Insha Allah ba za ka yi mummunan mutuwa ba. Amma shedan ba zai bari kai ba. Wallahi ba shi da wahala. Amma wallahi shedan zai iya mantar da kai shekara guda baka iya yi ba. Common tasbihi kawai. Wanda duka duka minti nawa zai ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya je gidan Ali bin Abi Talib da yarsa Fatima cikin dare. Ya kwankwasa musu ƙofa. Aliyu ya zo ya buɗe, yana buɗewa kwatsam sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya shiga gida, ya je zauna a shimfiɗar su. Ya ce, shin kuna tashi ku da daddare kuna yin sallah? Kuna ibada? To shi ma albaqiyatu salihat. Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta je gidan Annabi. Aliyu ya tura ta, aiki ya mata yawa, hannunta kanta. Kanta. Ya ce ki je wajen babanki, ki ce ya baki baiwa da za ta taimaka miki da aiki. Kina yar gidan Annabi, hannunki yana yin kanta, kina aiki a gida, kina shan wahala, ki je ya taimaka miki da yar aiki mana. Ta je bata same shi ba, ta bar mai sallahu. Ta sake komawa, shine ya ce kina so in baki abin da yafi wannan? Ta ce eh. Yace to ki lazimci subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wa la sharika lahu guda ɗaya. Khairul lakuma min khadimin. Waɗannan tasbihin shi muku alkhairi sama da abaku hadimi wanda zai yi muku aiki. Shi yasa malamai suke faɗa, Allah ya musu rahama, tunda annabi ya ƙi ya ba su mai aikin nan, ya ba su tasbihin nan, wannan yana nufin yin tasbihin nan shine yafi komai. Amma ya laifi waye yake yi a cikin na bayan farallan ma yanzu wallahi ba a iya yi, sai wanda Allah ya zaɓa. Ba kowa ba ne daga cikinmu idan an idar da sallah yake iya zama yana naɗe hannayensa yana yin wannan tasbihin. In an idar da sallah, ana yin sallama mutane tashi suke su. Gafla, rafkana, lokaci yana ta tafiya, rayuwarmu tana ƙurewa, ba mu san me za mu je mu tarar ba. Ga kuma aiki na lada ya gagara baya yiwuwa. A wata riwaya annabi ce afdalul kalami arba'u kalimatin, mafificin falala a cikin kalmomi su ne guda huɗu: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Afdalul kalimat. Ka ɗauka. A wata riwaya ta Abi Salih daga Abi Huraira, manzo Allah yana cewa la yana qula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabba ilayya mimma tala'at alayhi shamsu. Yace in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya ce wallahi ya fi mun in samu duk wani abin da rana take iya fitowa a kan shi. Faɗin waɗannan ya fi komai a duniya. Duk abin da Allah zai iya baka na wani abu na roman duniya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, wallahi ya fi komai. Amma wa ma yaqiluha illa al-alimun.
A wata riwayar daga Darraj, daga Abil Haisam, daga Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah yana cewa istaghfiru min albaqiyatu salihat, ku yawaita yin albaqiyatu salihat. Aka ce waɗanne ne albaqiyatu salihat ya Rasulullah? Yace at-takbir wat-tahlil wat-tasbih walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. A wannan riwayar kenan. Fadin Allahu akbar, la ilaha illa Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah, waɗannan su ne albaqiyatu salihat. Sa'id bin Jubair da Masruq da Ibrahim an-Nakhai suka ce albaqiyatu salihat as-salawatu khams, sallolin nan guda biyar kada a yi sakaci da su, su ma albaqiyatu salihatu. An ruwaito dan Abbas ma yana faɗin haka radiyallahu anhu. Wasu suka ce dukkan ayyuka na ƙwarai albaqiyatu salihatu, amma dai da yawa yawan abin da malamai suka farin jayarwa faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. A hanya kake, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. A ofis ne, a makaranta ne, a kasuwa ne, a kan gadonka ne kafin ka kwanta bacci. Allah ya taimake ka ka rinƙa yi. Ka yi addu'a ma Allah ya sa kana cikin masu yin albaqiyatu salihat. Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. To wannan kenan. Sai kuma Allah ya yi mana bayani bayan ya kwadaitar da mu ayyuka na alkhairi da ya kamata mu yi don mu kuɓuta daga wata rana da zai zo bayanin ta. To shine yanzu kuma zai shiga magana akan tashin alkiyama. Mai ya ce?
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah ya ce ku tuna ranar alkiyama, wa yawma nusayyirul jibal, da kuma ranar da za mu tafiyar da duwatsu. Kaga dutse yana tafiya kamar yadda ɗan adam yake tafiya, dutse yana mirginawa, yana ramarmashewa, ƙaton dutse sai kaga an cicciko shi daga ƙasa yana mirginawa yana ramarmashewa. Shine can inda Allah yake faɗa a cikin suratul Takwir, wa idhal jibalu suyirat, shine wa yawma nusayyirul jibal. A can kuma wa idhal jibalu suyirat, ranar da zaka ga ainihin duwatsu ana ta tafiya da su. Idan shamsu kuwirat, wa idan nujumu kadarat, wa idhal jibalu suyirat, wa idhal isharu uttilat, wa idhal wuhushu hushirat, wa idhal biharu sujirat, wa idhan nufusu zuwijat, wa idhal maw'udatu su'ilat بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول الشيطان الرجيم، فأين تذهبون، إن هو إلا ذكر للعالمين. Yace liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama a cikin ku ya bi hanya mai gaggiya ta ƙwarai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Dukkan wannan bayanin kiyama, kayan da za a sauke da abubuwan da za su faru.
Allah ka rufa mana asiri. Wa yawma nusayyiru aljibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu suna tafiya a bayan ƙasa, dutse yana mirginawa. Kai in ka ga dutse yana mirginawa, kai ka san an fi ƙarfinka a ranar. Dutse ma da ya fi ka dutse, ka tuno duk wani dutsen da ka sani mai girma ne a duniya ko, to za a ga ana mirgina shi kuma yana tafiya yana ramarmashewa, iska tana kaɗa shi. Aka ce kamar auduga. Kamar auduga za ka ga dutse. Kal'ihnil manfush. To an yi wa dutse wannan, kaifa kaifa sai ka gagari Allah? Yace wa taral arda barizatan, zaka ga ƙasa ta fito fili, laisa alaiha shajarun wala jabalun wala nabat, babu duwatsu, babu itatuwa, ba bishiya akan ƙasa gaba ɗaya ran tashi alƙiyama. Shine wa taral arda bariza. Me bariza? Daga burus ne. Zaka ga ta fito tarwal fes a fili, baka ganin komai kamar sahara. Duwatsun duk da kake ganin su akan dutse, akan ƙasa, ba suna tudu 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 ba, to an nike su. Shine wataral arda barizatan. To shine can inda Allah ce fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Shine fassarar wataral jibala aw yawma nusayyiru aljibal wa tara al-arda barizatan. Shine fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Amike ba rami ba kwazazzabo, duk wani wurin da ka san rami ne, duwatsun da suke duniya da aka nike su sun nike sun baje. Kar ku manta dama an yaka maza a naɗe ƙasan ne gaba ɗaya a shimfiɗa wata sabuwa, ba dutse a kanta ba itace. Wa hasharnahum, Allah ya ce za mu tashe su gabaki ɗaya. Shine wa hasharnahum. Za a fito da duk wanda suke bayan ƙasa matattu. Imamu Ata ya ce buruzu ma fiha ko buruzu ma fi batiniha min al-mauta wa ghairihim. Wa tara al-arda bariza, za a fitar da duk abin da ke cikin ƙasa, duk abin da aka binne shi, to wallahi sai ya fito. Ko ma me da mutum da abin da ba mutum ba sai ya fito. Dan a ranar ba za ta ɗauki wani duk abin da ba a cikin teku ba, to za ta fito, ƙasar za ta baje gaba ɗaya. Za mu tashe su, falam nughadir minhum ahada. Allah ya ce ba za mu bar ko mutum ɗaya a cikinsu, ba za mu bari ko mutum ɗaya. Ba wani wanda ya isa wai saboda isasshe ne shi an zo ta da mutane wai shi babu shi wai, wallahi kowa sai ya tashi. Sai ce mai mara
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa, za a bujiro da halitta ga Ubangijinka saffa, sahu sahu, faujan fauja, jama'a jama'a, ba wai sahu ɗaya ba fa, saffan saffa, sahu sahu, faujan fauja, a tsaye. Sannan sai a ce da kafirai a wannan rana, laqad ji'tumuna, haƙiƙa yau kun zo mana, in ji Allah, yau kun zo mana kiyama, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku tun farko. Kun zo mana ahya'an, da kun mutu, yau mun tashe ku. Kun zo mana furada, wato mutum shi shi kadai, kuma tsirara, kowa loɓa ba kaciya. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, cewa wai mu Ba za mu sanya muku wani mau'idi, wani lokaci da za ku tashi ba ranar tashin alkiyama. Ba ku yadda ba za a tashi, to yau ga ku. Laqad ji'tumuna, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. To yau gashi kun zo. Kun zo yawmuddin da musulmanku da kafiranku gabaki ɗaya. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah yana cewa innakum mashuruna hufatan uratan ghurla, ya ku mutane ku fa za a tashe ku babu takalma, uratan kuna tsirara, ghurlan kuna loba, duk kaciyar da aka muku za ta dawo. Allah annabi ya karanta kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Kamar yadda muka fara halitta da farko haka za mu dawo da ita. Alkawari ne gare mu in ji Allah, sai mun aikata haka. Mutum na farko da za a fara sa masa sutura ranar tashi alkiyama Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya ce akwai wasu cikin al'ummata da za a yi hagun da su. Zan ce jama'a ta ce, jama'a ta ce. Sai a ce ayya, ai baka sani ba, bayan ka bar duniya ai sun ridda, sun bar musulunci. Annabi ya ce zan ce da su kamar yadda bawa ya faɗa salihi, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ai sun ƙaurace maka, ai sun canja addinin, ai sun yi bid'a, sun kawo sababbin addinai. A wata riwaya zai ce fasokan fasokan, ku nisance ni, ku nisance ni, ba ruwana da ku. Sannan zai ce ya Ubangiji, lokacin da nake tare da su ina iya ba da shaida a kansu, amma lokacin da ka ɗauki raina to kai kuma kai ne mai kula da su, kai ne mai ba da shaida a kansu, da ni ba na nan, kai kana ganin komai. Idan har kai musu azaba to ibaduka bayinka ne su, idan kuma kai musu gafara to kai mai iko ne, mabuwayi ne, mai hikima, tabaraka wa ta'ala. Riwaya ta zo daga Aisha take cewa ya manzon Allah, wannan magana cewa za a tashi mutane ran tashi alkiyama tsirara, ba riga ba wando, ta ce yaya wannan abu zai kasance ya manzon Allah, a haɗu da maza da mata, har da mata su ma tsirara? Annabi ya ce, na Aisha take cewa wallahi gaskiya ni kan kunya nake ji wallahi, in ji Aisha. Manzo Allah ce ya Aisha, al'amru ashaddu min dhalik, ya ke Aisha, al'amarin tsananin sa ya wuce inda ke tunani. Yace ba wanda zai fara tunanin ma wai ya tuno ya ga wani, ko kallon na gefen kama za ka yi kana ta kanka. Kamar yanzu in masifa ta zo, kama tunanin waye a gefen ka, ba tuntunin za ka haɗa gaba ba. In musiba ta zo, hular kanka jefar da ita kake. Akwai bala'in da zai zo rigan nan nauyi za ta yi maka. Akwai masifar da za ta zo wallahi mace kaga dai jariri a hannunta ko za ta wullar da shi, ta kanta take yi. So a kiyama ai ba ma tunanin wai wani wai zai ga wai al'auran wani. Yaushe ya samu nutsuwar da zai iya ganin al'auran wani? Yaushe ya samu nutsuwar da zai gane waye a gefensa? Idan an ce za ta tashi tsirara a kiyama, ai ba wani kes ba ne ai. Na ɗa ya guji ubansa, uba ya guji ɗansa, aboki ya guji aboki, mata ta guji mijinta, miji ya ƙaurace wa matarsa. Da ai tashin kiyama ai ya wuce tunaninka. Yau mai firul maru min akhi wa ummihi wa abihi.
Wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wujuhun a wannan ranar yawma idhin musfira dahikatun mustabshira, amma wa wujuhun yawma idhin 'alaiha ghabara. Wasu fuskokin inji Allah ƙura ne a fuskar, tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Nabi ya ce to babu wannan magana kwata kwata. Hadisin Imam Muslim. Akram kalami Allah ya ce
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wudi alkitab, ga kiyama ta zo, ga littafin ayyukan mutane an ajiye shi, an shimfiɗa shi, shine wudi'a. An sanya littattafai a hannun mutane. Wa wudi alkitab ay wudi alkitabu fi aidin nas. An fara labarin kiyama, ga littafi an ba mutane a hannunsu, yan hannun dama da yan hannun hagu. Wasu malaman suka ce a wa wudi alkitab, gaba ɗaya littattafan ne mala'iku za su kawo su gaban Allah su zube su, ce ya Allah ga sunan, ya za a yi su. To a lokacin ne Allah zai umarni ya ce a kira su, yan hannun dama a ba su littafin su hannun dama, yan hagun a ba su hagu. Amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan tuntuni in dai an bashi a dama to za a yi mai sako hisabi mai sauƙi. Amma wanda aka bashi a hagu to akwai matsala. Wannan kuma zai fara cewa ya halaka, ya halaka, subura subura. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wannan yan dama kenan wanda aka ba su littafin su da dama. Mutum zai ce ku duba littafi na, to kaga yana murna yanzu ya dawo cikin hayyacinsa. Ku zo ku ga littafi na ku karanta, wai gaya wa mutane ke a zo a karanta mun, wa yake ta kai, kowa ta kansa yake. Ni kam na tabbatar zan gamu da hisabi na mai sauƙi tun daga shi a dama aka bani. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya. Wannan bawan Allah yana cikin rayuwa yardadda, fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, ya'yan itacen aljannan, ya'yan itacen ƙasa ƙasa suke, suna da sauƙin cira. Kulu washrabu, ku ci ku sha, bima aslaftum, saboda abin da ku aikata suka wuce, fil ayyamil khaliya, a cikin kwanakin da suka shuɗe. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, dan hannun hagun kenan, wal iyadu billah, fa yaqulu ya laitani kaitona lam uta kitabiya, ni da ma ba bani littafin nan ba, walam adri ma hisabiya, ni ban ma san me hisabi na ba, ma gana anni maliya, dukiyata bata wadatar da ni da komai ba. Sun tara kuɗi a duniya suna ga sun fi kowa jin daɗi da wayo. Gashi nan zaka zo ka ce ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, mulki na da sarautata da iko na ya halakar da ni. Allah zai ce khudu, ku kama shi. Mala'iku za ga yawa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Fa ghullu, ku daure shi, ku tamke shi, shine gullu. Jahannama ma ba cewa za a ka shiga da kafarka ba, a daure sai an daure ka, an tamke ka, sai a jefa ka ta yadda baka isa duk inda zaka ƙone baka isa ka kore wa kanka Wannan ƙonewa ba ka san ko duka za a ma in an ɗaure ka ya fi ciwo, saboda za a yi ta dukan ba za ka iya hana kanka, ba za ka iya karewa ba. To haka za a jefa ɗan wuta cikin wuta, a tukwikwiye za a jefa ka. Thumma al-jahima sallu, a sa ka a sarƙa. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Saboda me? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Yau ba aboki. Wala ta'amun illa min ghislin, babu abinci sai irin abincin yan wuta, shine wani kaya da ake ce da ita danyi, irin kayar raƙuman nan mai abin ita ake cinta da zafin da ruwa da zafa, ruwan da suna ɗagawa za su sha sai fuskar ta kwaranta tukunna kafin masu sha, kuma haka za a tilasta musu sha ruwan, kuma ba ruwan daɗi ba, ruwan ɗiwa, ruwan ciwo. Wa wudi alkitab, ga littafi nan an sanya shi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, Allah ce zaka ga mujrimina, mujriman mutane, kafiran mutane, azzaliman mutane, mushfiqina suna jin tsoron mimma fihi, abin da ke cikin wannan littafi, min al'amali sayyi'a, saboda sun ɓata littafinsu da munanan ayyuka a duniya. Ba salati, ba zikiri, ba azumin nafila, ba karatun qur'ani, ba taimakon mutane, babu sadaka, ba zuwa jam'i, ba zuwa karatu, babu ibada, babu kusantar Allah, ba bin iyaye, babu rayuwar duniya ce kawai a gabansu. Sun lalata littafinsu da munanan ayyuka, shi yasa suke jin tsoron a ba su littafin. Duk yaron da bai karatu ba a makaranta a jarabawa ai baya son sakamako. Duk ɗan da aka sashi a university ya je ta bacci, ya ta sharholiyarsa, ya yi ta yawon banza da samarin banza, ya je ya rubuta jarabawa, ya san me ya rubuta. Shi baya son ma a rinka magana jarabawa, baya so ma a ce mai an kafe jarabawa, an kafe result, saboda ya san bai abin kirki ba. To haka mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatana, in sun ga wannan littafin za su ce ya halakar mu, shine ya wailatana, ya halakar mu, ya taɓewar mu. Ma li hadha kitabi, wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan, baya barin koda ɗan ƙaramin laifi ne, wala kabiratan, ko babban zunubi baya bari sai ya kawo shi. Wani littafi ne wannan? Abdullahi dan Abbas ke cewa as-saghira, wala har murmushin da kai sai ka gan shi. Al-kabira, kecewa da dariya da kai sai ka gani. Murmushi da kaɗan, an yi wani abu kaɗan yi murmushi an rubuta, an yi wani abu ka fashe da dariya fa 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 sai ka gan shi, in ji Abdullahi dan Abbas. Sa'id bin Jubair ya ce as-saghira, ya ce irin masu barna da suke zuwa suna taba mata, akan samu wani zaga yana taba mace, allamsu da alqubla, da wanda suke sumbantar matan da ba nasu ba. Yau Allah ya kamu lokacin da yaranmu a makarantu, a jami'o'i da matanmu gaisawa suke hannu da hannu saboda burgewa. Musulmi, kar ka ɗauka ko a wata wai a wata jami'a nesa ko na makarantunmu, jami'o'inmu, kwalejojinmu, kaga yaro ɗan musulmi, mace 'yar musulma, wai saboda wayewa, wai 'yan boko ne, wai tana miƙa hannunta, namiji yana kama suna gaisa, ina kwana, ina gajiya. Wallahi to ga Abdullahi na Abbas ce wallahi hatta lamsu, shafa mace da mutum yayi, wallahi sai ya gan shi a cikin littafin nan. Ko shafa namiji da ta yi, wallahi sai ta gan shi a littafin nan. Da waɗanda suke gaisa da mata kai tsaye birjik, ga shugabanninmu suna nan musulmi, saboda farantawa Yahudawa, saboda kada Yahudawa su ce suna nuna bambanci, su manta da addininsu. Gwamna kake ko shugaban ƙasa, kansila kake ko sanata ko ɗan majalisa ko wane ne, mutum ya ɗauki hannunsa ya miƙa ya damƙe hannun mace, wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ku. Haramun ne namiji mutum musulmi ya gaisa da mace, kuma kowaye shi, kuma kowace ƙasa ne. A ya ƙasashen Larabawa ma shugabannin suna yi, yau na ruwanka da su?
In ka zo mutuwa Jordan za a je a binne ka? Ko akwai wani wanda zai tambaye ka kan wani Balarabe? Balaraben me? Shirme kurum. Shi kullum mutum yana yin abu ne yana tuna kiyamarsa da kabarinsa da kare kimar addininsa. Da kuke zuwa kuke yadda kuna gaisa da su, su ai akwai abubuwan da ba sa yadda su yi muku. Nawa nawa ne abubuwan da Kiristoci a ƙasar nan ba su yadda su compromise wa musulmi ba? Amma ku kullum nema kuke ku faranta musu. Su kullum ɓata muku rai suke, amma ku kullum so kuke ku yi abin da za ku faranta musu. Kuna faranta musu suna zagin ku. Yanzu jaridun ƙasar nan na kudu kullum cike suke suna zagin arewa, suna zagin shugabannin arewa, suna cin mutuncinsu. Jarida guda ɗaya ce ake da ita wadda ita ma waye ma ya damu da ita in ba daidai ko ba, ita ce Daily Trust. Ita ce ma ƙarar za ka ji ce watakila wata ran tana ɗan ba da kariya akan arewa ko na abu sauransu. Kullum amma ku burin ku ku faranta musu, su ci mutuncin ku, su zazzage ku, su wulaƙanta ku, su tozarta ku, su zagi shugabanninku, su ce banzaye ne shugabanninku. Wallahi haka suke. Amma ku ba ku da zuciya. Ka duba bala'in da muka sha a shekarun baya, bala'i. Aka ta kashe mu a gidajenmu, aka ta kashe mu a kasuwanninmu, aka ta kashe mu a asibitocinmu, aka ta yanka mu a hanyoyinmu, aka ta ƙone kasuwanninmu, aka bi mutanenmu har kasuwannin ƙauye, aka ta ƙone kasuwannin, aka harba mutane, aka hana mu zuwa masallatai, aka ta rufe wuraren karatuttuka, aka hana mu zirga-zirga, aka ta kafa mana kafin, ana ta kaza, ana ta kaza, ana ta kaza, duk ana ta mana wannan gabaki ɗaya. Muka zo muka yi ta kuka, muka yi ta addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya canja mana. Allah ya canja mana, ya kawo mana shugaban ƙasa musulmi mai sallah. Da arne ne ke da arne, arne a ƙasar nan da ya fi ka yanci. Abuja nan idan ka je duk mutane yawanci malafa suke sawa, saboda suna kishi shugabansu karne shine. Suka ɗebe duk arzikin ƙasa suka tura wa kansu, suka tattoshe hanyoyin da 'yan arewa za su ci gaba, suka hana, suka ƙwace manya-manyan mukamai duk suka ɗebe, suka bar mu bayi, suka mai da mu miskinai, suka sa mana tsoro, suka hana mu sakat, suka ƙwace siyasar a hannunmu, suka yi kaza. Allah ya taimaka bayin Allah da yara ƙanana da mata da dattawa da gajeju, muka yi addu'a, muka roki Allah, muka ce Allah ya canja mana, alal aƙalli ya ba mu shugaba mutum musulmi, kuma musulmin mai aminci, mai aminci da maƙiyinsa da masoyinsa ya san yana da amana, yana da aminci. Me ake nema ga shugaba? Ya samu amana, sami aminci. Amma yau kai musulmi ɗan arewa kai ne kake fara zagin shi. In an ji zagi, ana zagin shugaban ƙasa, to ɗan arewa ne, musulmi ne, kai ku kuka fara yi. Ku ne masu cewa Allah ya kashe shi, ku ne masu cewa sai kun hamɓarar da shi, ku ne masu cewa kaza. Bari in gaya muku wani abu. Duk wannan yanzu abubuwan da kuke ga suna zuwa suna dawowa ɗin conspiracy ne ake ƙoƙarin a yi. Kun ga yanzu an kusa a zo lokacin zaɓe, da haka sai ake dawo da fitintinu don ƙasar ta wargaje, mutane su koma tsoron da suke ciki da, sai a ce ai wannan mutumin ya kasa, ai gashi yanzu an kaza, an kashe mu a Zamfara, ana ta kashe mu. Wai wani mutum wani yana can wani wai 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 Buharin daji, mutum kurin guda ɗaya kawai ya je malam ya riƙe dajin Zamfara nan yana kashe wanda ya ga dama kawai, kuma an kasa zuwa a je a same shi da shi da yaransa. Sai ka ce makaman jihar gaba ɗaya a hannunsu yake. An zubar da jinin talakawa. Benue ana ta kashe mutane, ana ta gudun hijira Benue. Yanzu ko Maiduguri ba a kashe mutane kamar yadda ake kashewa Benue. Taraba, azzaluman mutane shugabanni irin su TY Danjuma, azzalumai makiya musulunci, suna ɗaure gindi ana cutar da musulmi a wannan jiha ɗin. An yi shiru, an zuba musu ido, ana ta kashe mana mutane can can can, duk ana ta yi, ana ta rikici, ana ta rikici. So suke su rikita ƙasar, su gigita ƙasar, shikenan kuma azzalumai makiya su zo su yi amfani da wannan damar su mai da ku ruwa. Wallahi ruwa za su mai da ku. Kuma har yanzu mun faɗa muna maimaitawa, waye kuke da shi Canjinsa irinsa waye? Wa kuka aje? Kaddara ba a son sa, ba a an gaji da shi, ana shan wahala. Kaddara haka. To shikenan, in za ku canja shi, wa za ku kawo mana wanda za ku canja shi mu gan shi. Waye ake da shi irinsa a fili? Waye shi? A fito da shi, a ɗaga shi, a gan shi, a ce gashi nan ya fi shi kima, ya fi shi daraja, ya fi shi cancanta, sai ku ce mu zaɓe shi. Ba wai ku zo ɗan abin da ake da shi ɗin kuma ku ɓata shi, ku zage kuma azzalumai munafukai. Ku kuka hana shi yayi aikin. In ya ce ayi aikin, ba za ku bari ayi ba. In ya tura ayi kaza, ba za ku bari ayi ba. Kun danne, kun matse, kun hana. Koken mutane 'yan ƙasa ma da ake ba ku fiye bari a kai masa ba, saboda ku ɓata sunansa, ku ɓata gwamnatin shi. Kuma yanzu kuna so ku ce mana mu canja, mu canja, mu ɗauki wa? Waye da kuka lulluɓe shi ɗin? Waye ba wayan ba? Ku je ku ɗebo mutane, ƙazaman mutane wadda ƙazantarsu ta tabbata, kowa ya gansu ƙazamai ne. Ku mai da mu ruwa. Burinku ku sace dukiyar ƙasa, kun talautar da mu, kun gajiyar da mu. Ana ƙoƙarin a samar da gyara ko yaya. Daman ba a taɓa yin gyara a ji daɗi ba yi. Daman tun farko an faɗa, in dai ana son gyara sai a sha wahala. Duk wanda yake da gidansa ya rakwarkwaɓe zai gyara gidansa, ina jin sai ya bubbuge wasu ɗakuna, sai ya share wani kwanan, sai ya tashi iyalinsa ya kama wani gidan haya kafin ya gyara shi, kuma sai ya ɗau lokaci. Kun taɓa jin an gyara Najeriya? Najeriya za ta gyaru a shekara 4? Mutane ku tsaya ku yi gaskiya, ku faɗi gaskiya, ku daina son zuciya. Wallahi azimu, duk wanda ya zo yake rashin gaskiya akan son zuciya saboda abin da zai samu aljihu, duniya ce ga ta nan, wanda suka same ta ma me suka yi? Babu abin tausayi ma irin talaka banzan bazara ma da ba a san da kai ba kai. Kurin a gefe suna can, su suna cin daɗin, suna cikin yalwa, suna cikin kai nan sun barka, sun cusa maka ƙiyayya da wani saboda wata manufa. Ku kullum haka kuke, ba a muku komai ba, ba abin da suka muku, ba su muku komai ba, sun canja muku tunani. Kullum kawai sun mai da ku kamar awaki, su ja ku, ba ku da yanci, ba ku da wayewa. Ku nutsu, wallahi ku nutsu. Mukan tsaya mu yi wani abun ba wai dan kanmu ba, wallahi saboda ƴaƴanmu da jikokinmu da tattaba kunnenmu da zasu. Wani bawan Allah yake cewa shi da shi shugaban ƙasa sun je sun zauna kafin ya fito, kafin a zo a zaɓe, ce wallahi tallahi, ya ce duk abin da Allah zai yi wa wani bawa a Najeriya na karramawa da mutuntawa ya mun. Ya ce na yi gwamna, na yi minista, na yi soja, na yi kaza, an san ni a duk duniya. Yau ana ɗaga sunana an san ni. Kafin bai shiga shugaban ƙasan. Ya ce to kuma yanzu shekara ta kaza. Ya ce to me nake nema? Me nake neman da Allah zai mun wanda bai mun ada ba? Ya ce abin da ya sa zan shiga siyasan nan, na ga al'ummata ta tunkari halaka, kuma ana neman a halakar da ita, kuma ina raye ban mutu ba, na ga ina da ɗan sauran numfashi da zan iya ba da gudunmawa wa al'ummata in taimake ta. Wannan kawai shine burina. Saboda wannan ya shiga siyasar, kuma ya shiga suka hana shi aikin. Ko ba haka ba ne? Kowa ya sani, duk mai hankali ya sani. Mutumin na har bam an sa masa a ƙasar nan, Allah ya kuɓutar da shi. Yana gidan gwamnatin aka sa masa guba don a halakar da shi. Amma ka duba har yanzu ba mu ji shi an kama wani an rataye, an kama wani an harbe ba. Kawai tafiya yake ta yi kawai, tunda dai ya riga ya tsallake shi kenan kawai. An yi biki a ƙasar nan, wasu na neman cewa ya kamata ga wani ne ma zai zama shugaba, ga wani ne ma zai zama deputy president, wane ne wane ne. Yana nan fa yana kwance a gadon rashin lafiya. Yan arewan har sun fara lissafin wani shugaba, wani kaza, wani kaza. Kawai buri suke ya mutu su zo su hau kujerar, wanda ba Allah ba ne a gaban su, kurin ya za su samu su tara su saci kuɗin al'umma su yi gaba ne. Ku nutsu, ku nutsu. Dan Najeriya ya shiga taitayinsa wallahi. Kuma shi Allah in ya ɗora maka abu, ka shiga cikin wahala, kai addu'a ya baka canji ya canja ma, to.
To ka karɓi wannan canjin da ya maka da daɗi ko babu daɗi, kuma ka yi haƙuri, za ka ga alherin. Ba a ce babu kurakurai ba, wallahi akwai kurakurai. Daman shi ɗan kallon bal shi ya fi gane kurakurai. Haka ne? Akwai kurakurai tabbas. Kuma babu wani mai mulkin da ya hau Najeriya ya gama mulki bai kuskure ba. To tunda akwai kurakurai sai a mai addu'a Allah ya sa a gyara. Miyagun da yake tare da su Allah Ubangiji ya mana maganin su. Ku taimake shi ya kawo gyara. Ba wai ku rushe abin da aka zo a gina ba, ku mai da mutane baya ba. Barayin mutane, azzalumai wasu suna nan macuta, kowa ya san tarihinsu. Lokacin da suke mulki a wurarensu cutar mutane suke yi. Me suke yi wa mutane? Shine mutum ya zo da tsatsaman bakinsa ya buɗe baki ya ce kaza, ya ce kaza, saboda yana gani yana mulkan dabbobi, yana mulkan waɗanda ba san me suke yi ba. Ku nutsu sau uku. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Duk an gama wannan labarin gaba ɗaya kuma akwai kiyama. Duk wannan kumfar bakin da muke muna yin ta ne a gyara duniyar da za mu iya yi wa Allah bauta. Wannan zaman lafiyan da kuke gani, wallahi tallahi addini ma baya iya yiwa in babu zaman lafiya. Ko ba mu samu komai ba muka samu wannan zaman lafiyar, ai alhamdulillah. Ina ji yanzu a garin nan kakan iya fira har ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2. Haka ne? Baka da damuwa. Amma a nan majalisar matar muna karatu, an zo an ce malam ba lafiya, a tashi a karatu na tashi. Ni da ku duk matsorata haka muka ce assalamu alaikum, an tashi muka haɗa kayan muka tafi. Ko ba haka ba ne ba? Ai an ji wasu abubuwa suna fashewa, ai an ji wasu baƙi sun shigo unguwa. Har ma cewa muke yi jama'a ɗan unguwar can wanda za su bi layin can, da Allah kar su bi layin nan, su bi ta kaza su canja. Duk ba an yi haka ba? Duk yanzu duk an manta da wannan. Duk kun manta. Wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Mu je malam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Haka. Sai Allah kuma ya dawo yake bayani bayan bujiro da mutane da za a ranar tashi alkiyama. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, yake cewa ku tuna yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada wa Adam. Ka tuna ya kai Muhammad, idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu, suka yi sujada illa iblisa, sai dai shedan iblis. Kana min al jinni, kana min hayyin min al mala'ikati yuqalu lahum jinn, inji Imam Baghawi. Yana cikin wasu sinfi ne na mala'iku waɗanda ake ce da su aljinnu, wanda an halicce su daga annarin samu. Imam al-Hasan al-Basri ya ce kana min al-jinni wa lam yakun min al-mala'ika. Shedan ɗin nan cikin aljanu yake daman ba cikin mala'iku ba. Yace fa huwa aslul jinni, shi shedan shine asalin aljanu. Kama anna adama aslul insi, kama yadda annabi Adam kuma shine asalin dan adam. Fa fasaqa an amri rabbi, yana cikin shaydanu, yana cikin aljanu, yana cikin aljanu sai ya fita daga umarnin ubangijinsa, ma'ana ya ƙi ba umarnin Allah. An amri rabbihi, an ta'ati rabbihi. Allah yana nuna cewa shaidan ya kaurace mun, ya fita daga umarnina. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya, yanzu riƙonsa za ku yi ya ku bani Adam, halittar da ta kaurace mun ta ƙibina za ku riƙe shi Wannan tambaya ce Ubangiji yake yi, ya ce bi'sa lizzalimina badala, tir da canjin da azzalumai suka yi wa kansu, suka canja da'ar Allah suka karɓi shaidan, suka canja bin Allah suka karɓi bin shaidan da bin zuri'arsa. Shine bi'sa lizzalimina badala. Allah ce azzalumai ne wanda suka ƙi bin Allah suka zo suna bin shaidan. Iblis shaidan maƙiyi abokin gaba. Abil Ala ya ruwaito daga Usman bin Abil As ibn Abil As, wanda ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shaidan ya shiga tsakanina da ni da sallata, da ni da kira'ata, yana ta kamun waswasi. Sai manzo Allah ya ce, tab, lalle kam hana ka sallah ko sa ma waswasi a sallah ko a sama waswasi a kira'arka ko a ibadarka, ya ce zaka shaytanun yuqalu lahu khinzabu. Ai wannan wani shaytan ne wanda ake ce da shi khinzabu. Fa iza ahsastahu fata'awwad billahi minhu. Kana jinsa, kana jin duriyar waswasi ya fara zuwa ma addininka, waswasi a alwalarka, waswasi a kira'arka, waswasi a sallarka, to ka rinka cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan idan a kwance kake ko a zaune kake, to ko a tsaye ma kake, kai tofi uku a gefen hagun ɗinka, yana zuwa ma ta ɓangaren hagun ɗinka ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub. Yace fa fa'altu zalika fa azhabahu Allahu anni. Nayi wannan abun da annabi ya ce mu kuma Allah ya kore shi daga gare ni. Hadisi Imam Muslim. Kenan wannan yana nuna mana shaitan maki ne, yana bin mu har azwaswasi yake sa mana a ibadan mu. Ko a zo a ce maka kai wai Allah nan da kake bauta waye shi? Kai ɗaya fa daga kai sai shi, sai ka rinka tunani to shi a ina yake, to shi waye halicce shi? Shikenan daga nan sai ka fara tunanin cewa to kai ai wannan al'amarin ma ya ne kake zuwa kana bautan wanda baka san shi ba? Shedan kenan. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce annabi yana cewa shaidan Iblis yana kafa gadon mulkinsa akan ruwa, sannan ya aika rundunarsa 'yan saƙonsa mafi ƙarancin matsayi a cikinsu, wato ƙarami a cikinsu shine zaga wanda yake kawo babbar fitina a cikinsu. Ɗayansu zai zo ya ce ai na yi kaza, na yi kaza. Shaidan ya ce tafi kama ni guri mai kai, ya fi halakar da mutane ne, amma ce tafi kama ni guri mai kai, ka je ka yi sama da haka. Manzo Allah ce sun mai jiwa ahaduhum, ɗayan su zai sake zuwa, ai na je ban fita gidan wani ba sai da na sa na raba shi da matarsa. Shedan sai ce matso, kai aiki na ƙwarai, matso. Wannan cewa ya je yayi kaza yayi kaza, ya sa wani yayi fada da wani, ya sa wani yayi fushi da wani, ya sa wani bai yi sallah ba, ya sa wani bai yi karatu ba, ya sa wani yayi munafurci. Sai a ce da shi tashi ka tafi, ai ba kai komai ba. Sai wani ya zo ya ce ni ko da na je nan ban raba shi, ban bar gidansa ba sai da na raba shi da matarsa, na tabbatar ya mata saki lafiyayye. Shedan sai ya ce matso, kai ne dan fada ta, kai ne na kusa. Sai ce ni'ima anta. A riwaya aka ce sai shedan ya lazumci wannan saboda tsabar yana son a cutar da mutane. Bi isa lizzalimina badala. Duk wanda ya watsar da bin Allah ya kama bin shedan, to lalle ya karɓi mummunan canji. Allah ka kiyaye. To insha Allah ta'ala wani sati sai mu tashi ma ashatum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidal mudillina aduda. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.